Shi dai hilin jirgin na Sir Ahmadu Bello da ke nan birnin Kebbi, hukumar alhazai ta ƙasa ce ta zaɓe shi domin ƙaddamar da fara ɗaukar mahajjata na shekarar 2024. Kwamishina mai kula da Arewa maso Yamma a hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, Sheikh Muhammad bin Usman, ya ce ya zo Kebbi ne domin ya gane ma idonsa irin shirye-shiryen da ake na ɗaukar mahajjata na shekarar 2024.
Ai tambayar ba ta buƙatar ma amsa, domin gani ya kori jini, ya kori ji. Na zo na ga sansanin hukumar alhazai, na ga ayyukan da aka yi. Ciyaman ya zaga da mu, mun ga kowane irin yunkurin da aka yi, shi ke nuna cewa da gaske ake.
Gwamna Nasir Idris, wanda shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Faruku Musa Yaro Inabo, ya wakilta, ya ba da tabbacin cewa za su yi iya ƙoƙarinsu domin su ga an gudanar da ɗaukar mahajjata ba tare da wata matsala ba. Haka ma ya nuna jin daɗinsa da zaɓen Kebbi da aka yi ta zamo inda za a fara ɗaukan maniyyata.
Muna effort ɗin gwamnati, effort ɗin mu duka mu al'ummar jihar Kebbi. So muna Allah godiya kuma muna musu fata alheri. A sauran abin da za mu ce sai sun zo insha Allah ranar 15 ga wata su ga abin da zai gudana insha Allah.
Kwamishinan dai ya ziyarci ma'aikatar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi da wasu wurare da ake gudanar da aikin na tashin hajji. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.